Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
A yau Asabar ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ba da umarnin kwashe mutane daga wani ɓangare mai tarin jama'a a Gaza, inda aka keɓe domin gudanar da ayyukan jin kai. Tana mai cewa tana shirin kai farmaki akan mayaƙan Hamas a Khan Yunis da wani ɓangare na Muwasi da aka tsugunar da dubban 'yan gudun hijira. Sojojin Rasha sun auna gomman mazaunin jama'a a yankin Kherson da ke kudancin ƙasar Ukraine, a cewar jami'ai. Kana wani jirgi mara matuki na Rasha ya taba wata motar ɗaukar marasa lafiya da ya jikata direban. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Laos a yau Asabar, inda zai halarci wani taro kana gana da takwaransa na ƙasar China a wata ziyara zuwa wasu ƙasashen Asiya da dama da zummar ƙarfafa alaka a yankin, yayin da tattaunawa da Beijing ke karuwa.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a Najeriya, matatar man Dangote ta ce a watan gobe na Agusta za ta fara fitar da man fetur ɗin da ta tace domin sayarwa a kasuwanni. A jamhuriyar Nijar kuma, masana harkokin hulɗa da ƙasashen waje sun bayyana tasirin ficewa daga ƙungiyar ECOWAS da kafa ƙungiyar AES.
Waɗannan ƙasashe na Afirka dole su inga da dama za su zo su iske AES, da dama za su zo, saboda sai da yawo bata kulla komai ba. A da amma in ba da harkar siyasa ba, ta harkar hin karhi, sai da yawo tun da ake cikin ta, tun son sai da ake ana cikin ta, kowa ya hodi ya tabbata ya san da ba wani abu ta kai.
Bayan nan muna tafi da shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri zai gabatar. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Assalamu alaikum masu saurare, ga labaran duniyar. A yau Asabar ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ba da umarnin kwashe mutane daga wani ɓangare mai tarin jama'a a Gaza, inda aka keɓe domin gudanar da ayyukan jin kai. Tana mai cewa tana shirin kai farmaki akan mayaƙan Hamas a Khan Yunis da wani ɓangare na Muwasi da aka tsugunar da dubban 'yan gudun hijira. Umarnin ya biyo bayan martani da Isra'ila ta bayar kan wani makamin roka da ta ce an harbo ne daga gurin. Wannan umarnin kwashe mutane shine na biyu a cikin mako guda daga wurin da aka keɓe wa Falasɗinawa da suka tsere daga wasu sassa na Gaza. Sautari ana tada Falasɗinawa da dama da suke neman mafaka daga farmakin sama da ƙasa da Isra'ila ke kaiwa. A ranar Litinin, jim kaɗan bayan umarnin tada mutanen, hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama a gewayen Khan Yunis ya kashe akalla mutane 70, a cewar ma'aikatar lafiya ta Gaza, tana nuni da wasu alƙalumar da asibitin Nasar ya fitar. Wannan ɓangaren yana cikin yanki mai girman murabba'in kilomita 60 wanda aka keɓe domin gudanar da ayyukan jin kai, wanda Isra'ila ta yi ta faɗa wa Falasɗinawa da su tashi daga gurin tun farkon yaƙin. Bangare mai girma na yankin an kafa ɗakunan tenti wanda ba su da abubuwan tsafta, kana ba asibitoci, sannan ba su samun isasshen taimakon jin kai, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin jin kan. Kimanin Falasɗinawa 1,800,000 ne suke tsugune a wurin, a cewar wani kiyasi da Isra'ila ta fitar. Wannan adadin ya kai rabin al'ummar Gaza mai mutane 2,300,000 kafin yaƙin. Sojojin Rasha sun auna gomman mazaunin jama'a a yankin Kherson da ke kudancin ƙasar Ukraine, a cewar jami'ai. Kana wani jirgi mara matuki na Rasha ya taba wata motar ɗaukar marasa lafiya da ya jikata direban. Sojojin na Rasha sun kuma harba akalla makami mai linzami guda da jirage marasa matuka 11 a cikin wasu yankuna huɗu a faɗin ƙasar. Sojojin saman Ukraine sun yi ikirarin kakkaɓo dukkan makaman. Da safiyar yau Asabar 27 ga watan Yuli, Ukraine ta kaddamar da akalla jirage marasa matuka 20 zuwa wasu wurare da ta auna a yankunan kan iyakar Rasha. Sai dai hukumomin Rasha sun yi ikirarin kakkaɓo 14 a ciki. Jami'an Rasha sun ce an jikata akalla mutane biyu a lokacin da jirgi mai saukar ungulu daga Ukraine ya sake wani abin fashewa a kansu a yankin Kursk. Musayar hare-haren jirage mara matuka da farmaki ta sama na zuwa ne yayin da sojojin Ukraine ke ƙoƙarin daƙile nasarar da dakarun Rasha ke yi a wasu wurare da dama akan iyakar da ake fafatawa, wanda ya kai nisan kilomita 1,100. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Laos a yau Asabar, inda zai halarci wani taro kana ya gana da takwaransa na ƙasar China a wata ziyara zuwa wasu ƙasashen Asiya da dama da zummar ƙarfafa alaka a yankin, yayin da tattaunawa da Beijing ke karuwa.
Babban jami'in diflomasiyyar Amurkan yana shirin ganawa da Wang Yi na China a gefen taron ministocin harkokin waje na ƙungiyar ƙasashen kudancin Asiya, wanda ake kira ASEAN a taƙaice, da ake yi a Vietnam. Blinken ya ba da muhimmanci ga walwala da buɗe yankin Asiya Pacific, wani suka ta hannunka mai sanda ga harkokin tattalin arzikin China a yankin da dabarunta da kuma neman faɗaɗa ƙasarta. Yayin jerin taruka da zai yi a taron ASEAN, tattaunawan sakataren za ta ci gaba ne da mai da hankali akan ɗorawa kan gagaruman ci gaba da faɗaɗa hulɗar Amurka da ƙungiyar ta ASEAN, a cewar wata sanarwa da ma'aikatan harkokin wajen Amurka ta fitar jim kaɗan kafin ya sauka Vietnam.
To nan ba da jimawa ba Baba zai kawo mana ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Masana tattalin arziki a Najeriya na ci gaba da yin fashin baki dangane da tasirin takaddamar da ke wakana tsakanin kamfanin tace albarkatun mai na Dangote da hukumar kula da cinikayyar mai ta Najeriya. Sai dai duk da haka matatar man ta Dangote ta ce a watan gobe na Agusta za ta fara fitar da man fetur ɗin da ta tace domin sayarwa a kasuwanni. Daga Kano ga rahoton Mahmud Ibrahim Kwari.
A ranar 22 ga watan Mayu na shekara ta 2023 ne shugaban Najeriya na wancan lokaci Muhammadu Buhari, gabanin miƙa ragamar mulki ga sabon shugaba, ya buɗe matatar albarkatun mai ta Dangote da ke yankin Lekki na jihar Lagos. Matatar wadda ta lankwame biliyoyin dalar Amurka wajen gina ta na da ƙarfin sarrafa gangar ɗanyen mai 650,000 a kowace rana, baya ga samar da dubban guraben ayyukan yi ga 'yan Najeriya. Dokoki da ka'idojin sarrafa albarkatun mai na Najeriya sun yi tanadin cewa tilas ne kamfanonin da ke aikin haƙar ɗanyen mai a ƙasar su samar da shi ga matatun cikin gida gabanin sayarwa ga ƙetare. Sai dai mahukuntan matatar ta Dangote na kokawa kan rashin samun ɗanyen man daga cikin gida.
Abin da yake faruwa a yanzu shine ana haƙo man ya fita. Mu kuma muna zuwa wata ƙasar mu je ko mu siyo irinsa, ba shi da wani bambanci, mu siyo mu kuma mu kawo shi Najeriya a zo a tace. A yanzu magana da ake, ko watan Satumba da zai kama, muna neman kago guda 15, amma sun ce za su ba mu kago 5. To kaga duk inda za a yi dole mu je mu nemo inda za mu nemo ragowar.
Alhaji Rabi Abdullahi kenan, babban jami'in cinikayya na rukunin kamfanonin Dangote. Sai dai yayin da matatar ta Dangote ke kokawa kan rashin samun isasshen ɗanyen mai domin sarrafawa, a baya-bayan nan an jiyo shugaban hukumar kula da cinikayyar albarkatun mai ta Najeriya, Alhaji Faruk Ahmad, na aibata man da matatar ta Dangote ke tacewa, yana mai cewa ba shi da nagartar da ta dace, al'amarin da mahukuntan na kamfanin Dangote suka musanta.
Dole mu gaya duniya menene gaskiyar magana. Gaskiyar magana kuma shine, na farko, ba mu da wani nakasu a cikin wannan matata. Dama maganan kyan da ake ta magana, magana ce ta abin da ake kira sulfur. Mun tarar da cewa wanda ake kawo ƙasar nan kai namu kyau ba. Sanda muka fara namu yana wurin 600. Yanzu magana da ake yau kwana 6 da aka gwada, namu ya dawo 60. To shi kuma wannan abu ne da nan ba karama ita ce kyan, ba babba ba. Sai da haka mutumin da ya fara abu yana 600 ya dawo 30, to kaga ya zama ya shiga inda ake so. Ran wancan gwajin da aka yi 32. Yanzu maganar da ake, daga wannan ƙarshen watan nan za mu fara ma za mu koma 10. Goman nan kuma duk duniya babu wani wuri da ba zai shiga. Shine ya fi kowane mai na diesel kyau a duniya.
Yanzu haka dai masana tattalin arziki na fashin baki game da illolin kalaman shugaban hukumar kula da cinikayyar albarkatun mai ta Najeriya, wato Alhaji Faruk Ahmad, ga makomar tattalin arzikin ƙasar. Dr. Abdulsalam Kani na koyar da wannan fanni a Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi Kano.
Illolin waɗannan kalaman nasa, yanzu ba wani mahaluki da zai zo Najeriya zuba hannun jari. Domin kamata yi in ma gaske ne to ka sanar da gwamnati, amma kawai ka fito ka kwance wa kanka zani a kasuwa. So yana da kyau mu gane cewa wannan kalaman da ya yi Najeriya ya cuta, kuma abin takaici a cewa har yanzu kamar shugaban ƙasa bai fito an masa hukunci, domin wannan kalaman nasa cin amana ƙasa ne.
Yayin da matatar ta Dangote ke fama da wannan ƙalubale da hukumomin Najeriya, mahukuntan kamfanin sun ce a watan gobe na Agusta idan Allah ya kai mu, fetur ɗin da matatar ke tacewa zai bayyana a kasuwannin ƙasar. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
Madalla, Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Rashin ayyukan yi da yanke albashi da tattalin arzikin ƙasar China ke fuskanta yana addaban wasu manyan masana'antu, a cewar jaridar South China Post. Kana masu sharhi na cewa wannan lamarin ka iya haddasa matsalolin siyasa ga jam'iyyar Kwaminisancin China ta CCP. Ƙungiyoyin rajin 'yancin ɗan adam sun ce wannan lamarin ya haifar da ƙaruwar zanga-zanga da yajin aiki da dama a faɗin ƙasar. Sai dai ba su kai ga yin barazana ga jam'iyyar CCP mai mulki ko shugaba Xi Jinping ba. Amma wani mai sharhi ya ce akwai haɗari da ke ɓoye ga hukumomin China muddin ba su ceto tattalin arzikin ƙasar ba.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka. Madalla. Shekara ɗaya da karɓe ragaman mulki daga hannun Bazoum Muhammad a jamhuriyar Nijar, hukumar mulkin sojan ƙasar da takwarorinsu na Mali da Burkina Faso sun kafa ɗin gambizar ƙasashe a cikin ƙungiyar IAS, domin a cewar sojojin da ke mulki a cikin waɗannan ƙasashen, makomarsu ɗaya kuma ƙalubalensu guda. Kuma a haka 'yan ƙasar ta Nijar sun bayyana ra'ayoyinsu game da tasirin kafa wannan ƙungiya ga ƙasashen guda uku. Ga rahoton da wakilin Haruna Mamman Bako ya aiko mana.
Matsalar tsaro da kasawar mulkin fararen hula a ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso na daga abin da sojojin ƙasashen suka sanya gaba daga cikin dalilan da suka sa su karɓe ragamar mulki, inda daga bisani suka ba da sanarwar cewa sun balle daga ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka sai da yawo ko ECOWAS, tare da girka haɗakar ƙasashen uku a cikin ƙungiyar IAS, Alliance of Sahel States. Shin menene tasirin girka wannan ƙungiyar ta IAS ga ƙasashen uku da ma al'ummomin su? Wannan ita ce tambayar da na yawa Jafaru Sarkin Shanu, mai nazarin al'amuran ƙasa da ƙasa.
IOS ba ƙaramin tasiri na ba ga ƙasashen, ga al'ummar ƙasashen nan guda uku, domin in ba ƙasashe ne ba wanda ake amfani da su, jayayya ba za ta yawa ba ta ƙasashe makwabta da kuma ƙasashe sauran ƙasashe na Turawa, manyan manyan ƙasashe. Kasan dai baka zuwa kai ta faɗa na banza, domin ɗaya mutane sun ce yau sun matsu, sun yi tunani mai zurfi tare da ma'ilmantan, sun ga samun ƙungiya ta talaka irin tasu ya fi dacewa da tsayawa tare da waɗansu masu tamanin su da arziki. A kaga abin ya zama jayayya, abin da ko bai kamata ba. Kina IOS tasirin ta ba ɗan ƙaramin tasiri na ba. Ko mu da ke raye yanzu mu gani, ko ɗaya mu su gani, ko jikoki mu su gani, ƙasashe ne waɗanda nan duniya za ta yi da su fiye da mutane abin da ba su zato.
Su ma waɗansu 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun bayyana ra'ayoyinsu game da tasirin ƙungiyar ta IAS, E ko a'a, soma da Habibu Mai Gushiya.
To gaskiya IES girka da an mata gaskiya ya kawo wani canji a nan Afirka ta Yamma kudu da Hamma. Abinda tasirin IES, haɗin kai da kuma tsaro, sa'an nan kuma da manufa. Da abin da an manufarsu na su dai sun ƙwace kansu ga uwar su mulkin mallaka da ta yi musu, sun koma cin gashin kansu, suna tunkara 'yan ta'adda da kansu, suna fatattaka su. Gaskiya fi sabila ci gabanta za a gani amma nan gaba. Dan ka san mahi yawa mutane ta dumuman cewa ai tsaro ya ƙara taɓarɓare, to ba haka ba ne. In ka diba wannan ƙungiya duka ko shekara ba ta yi ba. Kenan ana mata uzuri. Kuma in ka diba irin yadda take zabura wannan ƙungiya, ba kamar misalin su sai da yawo ba ne sun kai shekara 50. Kenan bai yiwa aka kwatanta IES da sai da yawo. Sai da yawo ita ce za a ce ba ta kawo wani abin a zuwa gari ba, amma ita IES ayin ka diba ƙasa ga shekara guda da an ka yi ta, ai sai ta yi rawar gani.
Sunana Armiya Abubakar, wanda an kai sani Armiya Umar Baragaza, nanan Birnin Konni. Kaga Niger, Mali, Burkina. To yanzu duk da an kawar ga dan ta'adda ya cikin Burkina, insha Allah kashe zaki. In komai cikin Mali kashe zaki. In yayi cikin Niger kashe zaki. Kaga yanzu haɗin kan da an kai wannan ƙasashe, da iya Allah Niger za ta samu hotel lantarki, Mali za ta wadata, Burkina Faso za ta wadata. To kenan kaga an ka ce akwai hotel lantarki ga ƙasa inda ta inganta, to tattalin arziki na aka samu a buɗe kamfan ma da wani ƙere-ƙere da wani makamashi, tun da Allah ya hure mana arziki na ƙarƙashin ƙasa.
Shi ma shugaba na ƙasa na ƙungiyar farar hula ta kare haƙƙin ɗan adam, 'yanci da walawala, Alhaji Abdullahi Kado, ai cewa yayi ƙasashen uku su ne ke da arzikin ƙarƙashin ƙasa fiye da jimillar sauran ECOWAS, kuma da zaran suka jefar da kuɗaɗen sefa in jisa, za su sauran ƙasashen yammacin nahiyar Afirka shashau.
Kaga da aka auna yawan ƙasanmu mu uku, muhi ƙasa 14 ko 15 yawan haɗin ƙasa, su yawan al'umma suka yi mu. Mun yi su arziki duka na ƙarƙashin ƙasa, duka waɗannan ƙasa 13 na cikin sai ko 14 cikin sai da muka baro, mun yi su haɗin ƙasa, mun yi su arziki na ƙarƙashin ƙasa. Arziki ya tabbata kenan, kenan tasiri ta ƙare. Kuma za mu rabuwa da magana sai faɗin ga, in muka watsa sai faɗin ga, sai ka ga duk sai mu yi su arziki, saboda dan a shaho mana kashin kaji ne, da a cuce mu ne. To alhamdulillah, muna tsammani za ta sa tasiri. Etats-Unis ai ƙasa 50 ne ko 59 ko 49 ne suka gamu suka yi America. Dan mi su ba a ce ba su yi tasiri ba? Zan mu kuma ai da kaɗan kaɗan tana yawa kan a ce shekara da shekaru sun zama 20 ko sun zama 30.
Game da ficewa daga ECOWAS ko sai da yawo kuwa, manazarcin harkokin ƙasa da ƙasa Jafaru Sarkin Shanu na cewa.
Waɗannan ƙasashe na Afirka dole su inga da dama za su zo su iske IS, da dama za su zo, saboda sai da yawo bata kulla komai ba. Da amma in ba da harkar siyasa ba, ta harkar hin karhi, sai da yawo tun da ake cikin ta, tun son kensin da ake ana cikin ta, kowa ya hodi ya tabbata ya san da ba wani abu ta kai ba. Kwaruwa dai akwai ciki, waɗanda 'yan Sahelian ɗin ana kwaro su. Yanzu kana ganin yanzu dukiya mu muka hidda, sai mu hidda dukiya kyauta ta shiga Najeriya, ta shiga Ghana, ta shiga nan, babu duwar, ba mu samu komi. In muka ɗauka su kuma kayan da an ka shigo da su, mutanen ƙasar su ko mutanen Ghana ko mutanen Najeriya ko mutanen Benin su shigo da kayan su, ba amsa komi, sai dai dan abin da suka wasu na jami'an tsaro na bisa hanya. To wannan ci gaba ina yake? Kuma al'umma na da bukatoci iri iri, ƙasa na muna buƙata, yara na tashi ma yara na karatu, karatu ana so a inganta shi, tattalin kiwon lafiya ana so a inganta shi. Ba mu cewa ko da sai mun jere waɗancan da ba su ƙaunar mu, sai mun jere su ko da su zo su yi mana tattalin kiwon lafiyar mu, su yi mana tattalin makarantun mu, su yi mana tattalin gonakin mu. Wannan kuma baya ne. Duk lokacin da mutum bai tashi tsaye ba, ko gidanka in baka tashi tsaye ka zama gida na gaske ba, to gidanka na zama ba naka ba.
Ƙasashen dai uku sun sha alwashin kawo sauyi a kowane fanni nan ba da jumawa ba a cikin ƙasashen nasu. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a Jango.